Barka da zuwa tashar tsakar gida.
An yi kira da a kamo Aisha Buhari a gurfanar da ita a kotu. Munafiki ne kawai zai ce abin da aka yi ba daidai ba ne, in ji Mansura Isa. Lamarin kamun da matar shugaban ƙasa ta saka aka yi wa ɗalibin jami'ar tarayya da ke Dutsen Jigawa, kawo yanzu yana ci gaba da ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta. Duba da yadda makomar lamarin zai haska madubin dimokuraɗiyyar mu, domin ko mulkin dimokuraɗiyya ya ba da damar 'yancin faɗa albarkacin baki ba tare da cin zarafin wani ba. Haka kuma ya ba da damar hukunta kowa a gaban kotu duk wanda aka samu da laifi ba tare da duba matsayinsa ko mukaminsa ba, in ba shugabannin da suke da rigar kariya ba. Kawai yanzu dai shiru kake ji magana ba da belin Aminin da aka ce za a yi jiya ko yau, amma har yanzu ba mu ji an ba da belin nashi ba. Ko sai nan gaba? A yanzu haka dai wasu daga masana doka da masu kare haƙƙin ɗan adam da 'yan sa kai sun fara kira da ita ma mata shugaban a kamo ta a hukunta ta bisa karya dokokin da ta yi, wanda duk an wasafa laifukanta da sun tattake na Aminu. Inda kuma shine 'yan sandan da ke wakiltar shi a arewa maso yamma, Hajiya Naja'atu Muhammad, ta bayyana ya kamata ita ma a kamo ta bisa karya dokar da ta yi a wata hira da RFI Hausa.
To Hajiya Naja'atu, kin ga muhawarar da ake ta yi a Najeriya yanzu haka sakamakon kama wannan ɗalibi na jihar Jigawa, da ƙungiyoyi da dama da ɗaiɗaikun mutane suna ta bayyana rashin gamsuwarsu. Da farko, ke ya kike kallon wannan?
Eh, ina kallon sa ta fuskar tsananin tsananin rashin adalci da kuma rashin tsayawar shugaba Buhari. Kaga dai ita Aisha Buhari mata shugaban ƙasa, a tsarin dokan Najeriya ita ba koman komai bace, ba ta da wani iko. To, tunda ba ta da iko, ban ga dalilin da isa waye ba ta ikon ma da za ta dinka sa jami'an tsaron Najeriya su je su dinka yi mata abin da ta ga dama. Kuma wannan ba shine na farko ba. Ta yi haka akan ADC ta nada, sai da aka yi wata da watanni yaron nan yana tsare. To maganar ita ce, su kuma waɗannan jami'an tsaro sun sani cewar Aisha Buhari bata isa ta sa su ba, bata isa ta sauke su ba. Dan me isa suke karɓan umarni daga gurin ta? Karɓan umarni, za ku karɓi umarni ne kawai daga cikin wajen commander in chief. Commander in chief shine shugaban ƙasa ko kuma NSA General Monguno. Ba su suka ba da wannan umarnin ba, kaga ba ta da iko. Na biyu kuma, banda cewar an ɗauko yaran an kawo, sai aka kawo su cikin villa, ta sa aka lakaɗa musu duka, aka lakaɗa musu dukan kawo sannan aka je aka kulle su. Yau ne nake jin raɗe raɗin ma za a kai su kotu. Idan ma yaron nan ya yi mata laifi, ai akwai doka. Ita bai kamata ta ɗau doka a hannunta ba, ta ɗau doka a hannunta sai aka kamo su ta lakaɗa musu duka, to ita ma ya kamata a kama ta don ta doka a hannunta. Bai kamata ba. Mu yaro a je a ɗauko shi a jirgi, a sirke shi, a zo a kawo ta gabansa, duk alaka masa duka, sannan a je a kulle ta. Ta doka kuma kamata ya gurfanar da ita a kotu.
To kina ga za a wannan aika-aika a fadar shugaban kasa ba tare da sanin Buhari ba?
Idan da Buhari ya, ai ita matarsa ba ta isa ba. Shi ya yarda kowa a ƙasar nan yanzu ya raina shi, yanzu kowa abin da ya ga dama yake yi. Ba a nan a cikin fadar shugaban ƙasar harba harba fa aka yi a fadar shugaban ƙasar. Karewar a kawo yaro ko yara a dake su, harbi dai shi ya fi komai lalacewa, amma aka yi shiru, ba abin da aka yi, bai komai ba, bai ce komai ba.
To yanzu ina mafita yadda za a ceto wannan yaro?
Mafita ita ce mutanen Najeriya mun fara fitowa mun ce ba mu yadda ba. Amnesty International ta fito ta ce ba ta yadda ba. Yanzu na ji yara suna zanga-zanga akan cewar su ba su yadda ba. Gaskiya ba mu yadda ba. Aisha Buhari ta je ta zauna inda Allah ya sa ta tsaya a matsayinta na matar aure, ta daina katsalandan harkar mulkin ƙasar Najeriya, don ba huruminta ba ne. Mu 'yan Najeriya ai mu ne muka wulaƙanta kanmu da muka yadda ana wannan abun, ko tsoro ko munafunci ko kwaɗayi yasa ake yin shiru. Wannan shine kuma ba inda za a yi wannan kama kare a zauna lafiya sai a arewa. 'Yan arewa an raina mu. Wannan kashe-kashen da kake ganin ana yi kullum kwanan duniya, an ce maka an isa a yi wannan a ƙasar Yarba ko a
Shi ma Abba Hikima a hirarsa da Freedom Radio makamancin hakan ya bayyana. Domin a ce wasu bata da mukamin komai da zai bata rigar kariya, ita ma mutum ce kamar kowane ɗan Najeriya.
To wannan kame da aka wa Aminu sakamakon wani abu da ya faɗa na cewa ko ita uwar gidan shugaban ƙasa ta ci kuɗin talakawa, ta yi kiba ko kamar haka, na faɗi ra'ayika guda biyu. Na farko, Wannan abu zai iya zama daidai, zai iya zama ba daidai ba. Daidai idan Aminu ya faɗi wannan magana da niyyar kawai ya faɗi cewa ta yi ƙiba ɗin, tunda kowa ya ga ta yi ƙiba ɗin a zahiri, wannan ba zai zama laifi ba. Sannan kuma in ya ce ta ci kuɗin talakawa, shi ma ba zai zama laifi ba, sakamakon dama duka shugabanni ai kuɗaɗen talakawa suke ci, da shugaban ƙasa da gwamnoni da duka ma'aikatan gwamnati, kuɗin ma ake biyan su da su talakawa. Saboda haka dan an cika kuɗin talakawa, wannan in ka kalli literally ka iya cewa abin ba laifi ba ne. Amma idan ya zama ya faɗa ne da niyyar muzanta ta ko kuma da niyyar jifanta da wani abu da sata, wanda ba za ka iya gane wannan ba sai ka tambaye shi, saboda niyya ita tana zuciya ne. Kuma ko da a dokokinmu na ƙasa akwai abin da ake kira mens rea, ba a iya kama mutum da laifi sai an tabbatar cewa akwai abin da ake kiransa actus reus da mens rea. Gashi ka faɗa abin da baki kuma kana niyyar cewa ga abin da kake nufi. Saboda haka dole sai mun raba abin nan gida biyu, tunda ba mu san niyyar malami da abin da yake nufi da cewa ta ci kuɗin talaka ta ƙoshi. Idan ya zama cewa ya faɗa da niyyar zagin ta ne ko da cewa ta zauna ko ta ci kuɗin talakawa na sata ko na kamar wannan, to lallai ba shi da hujjar ya faɗa haka, kuma ba daidai ba ne ba kamar yadda muke faɗa. Sannan kuma idan ta ci tana so a mai hukunci, haƙƙinta ne, duk da cewa muna ganin cewa ta ƙyale shi ya fi mata alheri, sakamakon yanzu hukuncin da aka mishi gashi nan ya tunzuro miliyoyin mutane. In da mutum ɗaya ne zage ta, yanzu gashi nan dubban miliyoyin mutane sun zage ta, ta yi baƙin jini a ƙasa, ko an ɗauko hotunan ta an mata zagin da ya fi wancan ɗin, kuma ba za ta iya kama kowa da kowa ba, sakamakon gidan yarin ma da ke Najeriya mutanen da suka zage ta yanzu sun fi girma akan mutanen da akan girman gidan yarin ma da muke da shi gabaki ɗaya. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, a tsarin mulki irin wa'annan abin da aka zo aka wa Aminu shi ma shiga cikin haƙƙinsa. Shi magana yayi da baki, ita kuma yanzu an ce an kama shi, an ɗaure shi wurin kwana 10 sha wani abu, an dake shi, kuma an ce dukan nan har da ita, an ɗaure shi ba da haƙƙi ba, an hana shi yin jarrabawa, an ƙi gaya wa iyayensa ma da iyalinsa inda yake, an shiga cikin zarafinsa ba ɗaya ba biyu ba uku ba nawa ba. Kuma a cikin abubuwan da aka wa Malam Aminu akwai abubuwan da su ma criminal offenses ne, laifuffuka ne, kuma har da ita mai ɗakin shugaban ƙasa a cikin wanda ake zargi da yin wannan laifuffuka, kuma kasancewa ba ta da wani rigar kariya irin ta mijinta, ita ma ya kamata mu ga an kama ta, an hukunta ta hukuncin ma da yafi wanda aka wa Aminu tsauri, sakamakon laifin da aka wa Aminu da izininta kamar yadda ake faɗa kuma ake kuma ya tabbata a iya abin da muke iya gani, ya fi girma akan abin da shi Aminu. Sannan kuma bugu da ƙari, a cikin mulkin dimokuraɗiyya wajibi ne ya zama cewa shugabanni su zama masu haƙuri da talakawansu. Dole ne jama'a su tattauna akan mulki, dole ne a samu mutane su faɗi abubuwa irin wa'annan. Ba an ce wai a yi ba, amma ko da ba abin so ba ne ba, dole sai an samu mutane sun yi shi laifi, ba wai dole sai an samu mai yin sa kawai, ko da ba abin kirki ba ne ba. Saboda haka abin da ya fi musu alheri shine su ƙyale mutane su faɗi alheran da za su faɗa da kuma wanda ma ba alheran ba. Saboda domin in suka shigo suka ce za su kama mutane ko su yi karfa karfa ko na irin wannan, to abin zai haifar musu da ɗa ba mai ɗan da ba mai ido ba, kamar yadda muke gani yanzu ƙari aka samu da ƙara tunzura mutane a cikin zage-zagen nan da ake yi, wanda da kafin wannan hukuncin ma ba wanda ya san ma an yi wannan. Kuma tun da muka ce demokradiyya muke yi, to sai dai mu ce demokradiyyar nan gabaki ɗaya. Yanzu kun ga a Amurka misali, tun a 1974 akwai hukunci da aka yi wanda muke kiransa Sullivan's Decision, wanda a ciki ake faɗa cewa lallai 'yan siyasa da public figures, yadda za ka iya zuwa kotu ka sa a ci taron mutum ko a kama shi a mai hukunci akan wani abu da ya faɗa a kanka wanda bai maka daɗi ba, to 'yan siyasa ba za ka iya yin wannan a kansu ba, saboda daga sanda ka shigo cikin siyasa ka saka mutuncinka kenan a cikinta, kuma dole ka ba jama'a dama su tattauna a kanka. Kuma wannan ba ma a America ba, hatta mu a nan Najeriya. Kuma zan misali ma da dokar shari'a musulunci da take wannan gari namu na Kano, wato shari'a Kano State Shari'a Penal Code Law, wadda aka yi a shekara ta 2000, musamman sashi na 188 ya yi magana shi ma kan irin wannan cewa duk da ɓata suna laifi ne, amma idan ya zama cewa tattaunawa jama'a suke akan ɗan siyasa ko shugabansu akan wannan ofishin nashi ko wasu abubuwa da suka shafi irin wannan, to kama mutane da laifin ɓata suna a gurin 'yan siyasa hatta a Kano da ake shari'a musulunci kuma a ƙarƙashin dokar shari'a musulunci ta shari'a penal code law abu ne mai matuƙar wahala, sakamakon commentary da fair comments duka abubuwa ne wanda doka ta yadda jama'a su yi.
Sai dai a yayin da ake wannan, wasu labarai na tashi ƙasa-ƙasa a shafukan sada zumunta da ke bayyana matar shugaban mata ba ta ƙasar, kuma an karɓe wayoyinta, an hana ta shiga shafukan sada zumunta, kar ma ta ga irin zagi da cin mutuncin da ake yi mata.
Yayin da a wani tsagin kuma wasu daga ɗalibai har sun fara zanga-zanga a saki Aminin a wasu yankuna. A ƙoƙarin bata kariya, wannan mabocin dandalin Facebook ɗin Datta Asalafi ya yi wani rubutu da yake bayyana ya ji a wata majiya. Aishar ba ma da sanin ta aka kama ɗaliban ba, wasu masu neman gindin zama ne suka zartar da hukuncin ba tare da sanin ta ba. Ganin kuma abin yayi kamari shi yasa take cewa uffan kan batun. Lamarin da mabiyansa da dama suke masantawa, wanda tuni Sahara Reporters suka tabbatar da garin kaiwa Aminin mangari da kafa ne ma Aishan ta gurɗe kafa.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ita kuma Mansura Isa a nata ɓangaren ita ma ta ba wa Aishan kariya, wanda ita ma yasa ake taimata raddi, inda ta wallafa a shafinta na Instagram cewa kada wanda ya tambaye ni in ce wani abu akan Aisha Buhari, ni ma na taɓa shiga wannan halin. Haka ƴata ma ta taɓa shiga irin wannan halin. Na ce a'a ga cin mutuncin social media da kalaman ƙiyayya. Ni ba mata shugaban ƙasa bace ko iyalinsa. A matsayina na 'yar wasa na san yadda muke ji idan wasu wawaye marasa kunya mahaukatan mutane suka zo social media suna faɗin abubuwa a kanmu, su zage mu, su kira mu da sunaye kala-kala. Wasu lokutan mu kuka a ɓoye. Manyan jaruman duniya da ba za su iya ɗauka ba kan kashe kansu. Ba zan kashe kaina ba, amma ba zan taɓa bari wanda ba shi da tarbiyya a gida ya yi wasa da rayuwata ko lafiyata ba. Za su yi basaja da sunanka su ɗora bidiyon marasa lafiya matsayin kai ne. Wallahi wallahi abin da ciwo. Hatta kai ƙarshe na kai wasu marasa kunya gidan yari. Ba zan ɗauka wa kaina ko iyalina ba, kada ku taɓa ni shikenan. A ƙasan hoton da ta ɗora ɗin kuma sai ta rubuta cewa ƙananan yara za su zo social media su zage ka, su ci mutuncinka, su ci zarafinka da sauransu, haka kawai ba abin da ka yi musu, don suna ganin sun isa, ba isa a yi musu komai ba. Za su buɗe yanar gizo da sunanka su riƙa posting ɗin batsa, sata kuɗin mutane da ɓatanci da sunanka. Sannan a ce kar ka ɗauki mataki. Haba jama'a, mu riƙa yi juna mu adalci. Ɓatanci a social media addini ne? Munafikin mutum ɗan social media shine kaɗai zai ce ba a yi daidai ba. Akwai wata kwanaki da suka biyo ta a cikin DM ɗinta suna cin zarafinta. Wallahi sai da ta kwanta a asibiti. Ni ce dai ta yi mata wa'azi cewa sai haƙuri kawai da yi musu Allah ya isa. Sai dai fa abin da Mansura ke gudu shi ya faru, domin kuwa an fara aika mata da tsokaci na maganganu marasa daɗi, wanda ya sa dole ta rufe sashen tsokacinta. Wani wanda ke samun suka kan baiwa Aisha Buharin kariya a dandalin TikTok kuma shine wani mai suna Dr. Husaini, da ya fito ya ce abin da aka yi daidai ne. Me yasa masu zagin Aisha su ma iyayensu ba su yi karatu sun zama barayin gwamnatin ba?
Abin da Aisha Buhari ta yi, ta yi daidai. Ku idan kun ji haushi, me yasa iyayenku ba su yi karatu ba, su ma su zama ɓarayin gwamnatin ba?
Kawai saboda hassada ta talaka, ku yanzu in uwarku ce aka zage ta za ku ji daɗi? Kuma ai duk wani intentionally ya yi sa. Aisha Buhari ba a gidan matsiyata ba ce dama. Masu kuɗi ne, kai ko Buharin kafin ya hau mulki dama da arzikinsa. Amma ba kamar yanzu ba, kuma mulki ƙarni sifa ce ta Allah, kawai ba ku da tunani ne wasu jahilan arewa an bar ku da jahilci. 'Yan kudu kun ga an zagi matar Goodluck? Mu ɗauka a musulunci ma wannan abin da ya faɗa mata ya kyauta? Ai dole ka girmama wanda yake gaba da kai. Kawai saboda akwai hassada tsakanin talaka da mai kuɗi. Inda Aisha uwarku ce ku za ku ji daɗi abin da ya faɗa? Dan Allah, da ban so in yi magana akan wannan ba, amma kwata-kwata mutane ko ku talaka gaba da ƙiyayya in Allah ya rufa mutum asiri. Ku da haka kuke, yanzu ba ku girma ba? Kowane ɗan adam akwai iya abin da
Sai dai fashi ma wannan na ta samun nasa kasan na zagin a dandalin, inda aka kafe hoton shi ana tsince albarkar shi da ɗaiɗai da ɗaiɗai.